Ka san ƙasa ba za ta taɓa ci gaba a mulkin soja ba. Shi yasa muke ba ƙungiyar ECOWAS shawara su yaƙi wannan shugaban, saboda mulkin soja baya kawo ci gaba. Amma alhamdulillah, mutane sai aka watsa musu farofaganda da malamai da wane ne aka yi farofaganda. Wannan yaƙin, wannan sojan idan bai miƙe mulki ba, sai an masa raga-raga. In na karɓa da bindiga, za a karɓa da ƙarfin bindiga, kuma sai an yaƙe shi babu fashi. Kuma European Union da kuma ƙungiyar Afirka ta Yamma da kuma Ahmad Bola Tinubu shine jagoranta da sauran makota, sai mun sa musu takunkumin da ba girma ba arziki. 'Yan Nijar sai sun zo sun yaƙe shi, saboda yanzu ba su da zaman lafiya. To, abin da nake so in faɗa wa duniya da al'ummar Nijar, shi kansa ina daga cikin 'yan kashin dankalin shi kansa wannan soja. Saboda ya kamata duk ɗan adam da izo zai yi abu ya zama yana da hujja mai ƙarfi, ba hujja ta kama kama ba. Game da mai girma shugaban ƙasa Bazoum, ya zo akan riƙon amana al'umma, ya zo akan mutane da insha Allah bi iznillah a mulkin demokuraɗiyya za su ji daɗi. Kuma shi wannan soja da yake wannan magana, kar ka mance fa, soja ne wannan izo don biyan buƙatar kansa, don ra'ayin kansa. Ka sani cewa akwai lokacin da ice da Bazoum ina son wani mukami, ice ba zan baka ba domin ni yaƙar cin hanci da rashawa nake. Kowa ya san a ƙasar Nijar wannan sojan ɗan cin hanci da rashawa ne. Kaga ina daga cikin waɗancan mutanen, kuma abin da ya kawo shi mulkin Nijar kenan. Saboda ba don wani abu ba, za ka ga cewa yau halin da mutanen Nijar suke ciki da bala'in da suke ciki na yunwa da rashin zaman lafiya, yau wannan sojan ne ya haddasa shi. Yau sojan nan duk wasu ƙwararrun sojoji da suke bakin daga na Nijar gaba ɗaya ya kira su, yanzu sun komo suna gadin su a gidan gwamnati. An bar talakawa, 'yan ta'adda suna ta kashe su. Ko shekaran jiya an kashe sojojin Nijar masu yawan gaske. Saboda ba don wani abu ba, ya yarda shi shi kaɗai a kare shi, iyalinsa ya ɗebe ya kai su ƙasar waje, don haka shi shi kaɗai ya rage. Don haka maganar ice zai zo yaudare 'yan Nijar ko mazauna ƙasar ko waɗanda suke zaune a ƙasar waje, zancen wofi ne. Mutane sun gane waye shi, mutane sun gane don me suka zo. Don haka mutane ne 'yan garkuwa da mutane, ba don wani abu don su samu kuɗin fansa. To ya samu kuɗin fansar, ya yi garkuwa da Bazoum tare da iyalinsa saboda kishin ƙasar Bazoum, saboda kishin al'ummar mutanen Nijar, saboda kishin Nijar. Shi kuma gashi Allah Ubangiji ya sa masa takunkumi saboda buƙatar kansa. Yanzu bari in baka labari, daga cikin gidan gwamnati randa babu da ike jikin ministry na ƙasashen waje ba zai iya fitowa izo izagaya ba. Ƙarya ne, ya fi ƙarfinsa, saboda mutane sun san cewa tofin Allah wadare suke masa da wannan juyin mulki da yi. Mutane miliyoyi sun zaɓi halattaccen shugaba, sannan ya zo ya musu juyin mulki. Idan ya isa ka ce ya fito, ko kuma in ya ji wannan hira tawa da nake, i burge mutanen Nijar ya fito. Mutanen mutumin da baya iwa 'yan jarida ma bayani, balantana iwa mutanen Nijar. Duk abin da yake tunani, ai ya san cewa ba daidai yayi ba, don haka kuma dole iga ba daidai ba. Mutane za su mai da raddi a kansa saboda ba a yarda da mulkin soja ba. Na ji ina cewa abin da yasa suka juyin mulki saboda wannan gwamnati ta Bazoum ta ki ba gwamnatin Mali haɗin kai da ta Burkina. Shi demokuraɗiyya ce ta haifi Bazoum, mutane ne suka zaɓe su. Akan me zai haɗa kai da 'yan ta'addan sojoji irinsa ice a bada haɗin kai? To yanzu gashi ina cewa duk abin da ya samu Mali ya samu Nijar, abin da ya samu Nijar ya samu Mali. Yau Mali ƙasar ta kashi 70 tana hannun 'yan tawaye. Ko shekaran jiya an kashe sojojin Mali sun fi mutum 100. To kaga dan haka masifar ba ma so ta samo mutanen Nijar, a zo a ce an mamaye Nijar gaba da uwa, inda ko ina yanzu ake kawo hari, ake kashe talakawa saboda wannan sojan. Bazoum ya yi filan a lokacin da filan ya ce waɗannan ake amfani da su yaranmu ne, don haka bara mu ƙirƙiro wani abu wanda za mu zo mu saita su, mu koya musu ilimin zaman duniya, mu koya musu karatu, mu koya musu son Nijar, mu koya musu son 'yan uwansu. Sai wa inda aka je aka kafa watan Kwamiti na yadda zai yi daidaito da maslaha ga 'yan Boko Haram, haka ga 'yan Niger Delta ya kafa. Wannan sojan ina zuwa saboda rashin hankali irin na soja. An yi kamfin ɗinsu, ana ba su abinci da karatu da komai da ilimi da tarbiyya. Ya zo su 800 duk ya kore su, yanzu sun koma 'yan ta'adda. Ka gaya mini, Nijar gaba ta ci ko ka baya ta ci? A wannan magana ina yaudarar kansa ne, ina yaudarar mutane, ko mutanen Nijar duka ba su taru sun zama kidahumai ba, akwai masu hankali, akwai masu basira. Shi kansa izo ice wai Nijar ba za ta hau kan seti na demokuraɗiyya ba, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Don haka idan ma bai yi niyyar sauka ba, wallahi sai ya sauka. ECOWAS tana nan tana tanadinsa, sai an kore shi ko da ƙarfi ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, domin ba don wani abu ba. Yanzu magana ECOWAS ta mitin suna surutu, a'a babu, ana nan ana shiri ƙarƙashin ƙasa. Kuma abin da isa mutanen Nijar har suka samu damar magana tare da wasu 'yan Najeriya akan cewa za a yaƙi Nijar, don haka Najeriya ba za a samu zaman lafiya a arewa ba, kaza kaza, ba haka manufar take ba. Yaƙin yanzu na zamani, yanzu gidan tibin nan taku in ana so a ragargaza wannan gidan tibin inda muke hira, a nan take za a seta shi, shi kaɗai zai shafa, ba zai shafi ko ina ba. Mutane sai aka watsa musu farofaganda da malamai da wane ne aka yi farofaganda. Wannan yaƙin, wannan sojan idan bai miƙe mulki ba, sai an masa raga-raga. Inda ya karɓa da bindiga za a karɓa da ƙarfin bindiga, kuma sai an yaƙe shi babu fashi. Kuma European Union da kuma ƙungiyar Afirka ta Yamma da kuma Ahmad Bola Tinubu shine jagoranta da sauran makota, sai mun sa musu takunkumin da ba girma ba arziki. 'Yan Nijar sai sun zo sun yaƙe shi, saboda yanzu ba su da zaman lafiya, abinci ya yi tsada, ga rashin lafiya ina damun su. Ka zo ka ce wannan sojan wai ba zai ba da mulkin demokuraɗiyya ba, ƙarya ike da shi da makarabansa. Bazoum sai an dawo da shi da ƙarfin ikon Allah, shi kuwa wallahi sai ya fi mai kura shafawa.
To kwamanda, yanzu dai
Ba ka cewa jiya yau ba da 'yancin shekara 63 an yi wani abu. Idan ka kula, ƙasar ta daɗe a cikin mulkin kama karya, mulkin sojoji wajen shekara 30 da wani abu. Dududu demokuraɗiyya shekara 20 da wani abu ne. Shagari ya yi uku, su kuma waɗannan an yi 20 da wani abu, amma duk sauran a ƙarƙashin soja ne. Kasan ƙasa ba za ta taɓa ci gaba a mulkin soja ba. Shi yasa muke ba ƙungiyar ECOWAS shawara su yaƙi wannan shugaban, saboda mulkin soja baya kawo ci gaba. Amma alhamdulillah mun samu ci gaba a Najeriya ƙwarai da gaske. Idan ka kula da zaka ce zaka ɗauko rayuwar da, sai ka kula mutanen da mutum miliyan nawa ne Najeriya, amma yanzu ta ninka ya fi sau 10. Sannan da mu muna yara ba abin da idame mu, mu dai mu ci mu ƙoshi mu hira mu wasa da dariya. Yanzu yaron yanzu ɗan shekara 10 ya san kuɗi, amma mu a lokacin mu ɗan shekara 10, 12, 13 wallahi ba mu san kuɗi ba. Kaga dan haka mulkin demokuraɗiyya a Najeriya ya kawo ci gaba, ƙauyuka sun samu ci gaba ko da babu yawa, alhamdulillah. Kuma mulkin demokuraɗiyya muna marhaba da shi. Mulkin demokuraɗiyya, Najeriya ta ci gaba a mulkin demokuraɗiyya. Fatan mu shugabanninmu su zage dantse su tabbatar da mutanensu Allah Ubangiji ya sa sun yi dalilin da suka fita daga cikin halin kaka na halin yunwa da kishirwa da rashin tsaro a arewacin Najeriya. Abin da muke wa shugabannin fata kenan, muke wa ƙasarmu Najeriya, Allah ya mata albarka tare da shugabanninmu, Allah ya riko da hannayensu, Allah ya ba su ikon yi mana daidai. Ubangiji Allah ka ba mu iko mai musu biyayya. Wannan fatan mu kenan. Amma demokuraɗiyya shekara 63 mun samu riba, ba mu cewa duka gaba ɗaya ba a samu ci gaba ba, a'a, alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala.